Ne. Naga ɗan uwa mai albarka ma sai da Abul Fatih Assani, duk abin da kaga sai da Abul Fatih Assani yayi maza maza ya fito yayi magana a kansa, domin shi mutum ne mai hange, mai tunani sosai. Sai da Abul Fatih Assani, in kaga yayi maza maza ya fito yayi raddi akan bidiyo, to wannan bidiyon yana da mugun hatsari, yana da mugun hatsari, zai taɓa imanin mutane, zai taɓa imaninka. Ka duba jiya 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 fa Bala Lau yayi wannan karatun, amma sai da Abul Fatih bai bari an kwana ba, sai da ya zo yayi raddi a wannan karatun. To abin na da hatsari sosai, yana da hatsari. Saboda ga 'yan uwa, ba wai zancen ka gani ka wuce ba ne, a'a, ka tabbata kai posting a page ɗinka, sannan kuma kai sharing, saboda hatsarin a nisantar da imanin mutane. Yanzu kaga shi Kabiru Gombe yayi ɗan ƙoƙari ya nemo haɗin kan al'umma, shi kuma yanzu Bala Lau ya zo ya wargaza. To yanzu waye mai gaskiya a cikin su? Kabiru Gombe yayi ƙoƙarin ya haɗa kan al'umma, shi ko Bala Lau ya zo ya wargaza. Saboda ga 'yan uwa, nan za mu dakata.